Jirgin ƙasan da ya taso da Abuja zuwa Kaduna. Shugaban Allah shi ya ka shugabanci ne annan mun yi Allah wadarai. Shikenan yayi Allah wadarai, mu ko mun yi Allah wadarai da Allah wadarai nai. Allah wadaranka, mu ko mun yi Allah wadarai da shi. Allah wadarai a haƙƙin shugaba. Ko mace na Allah wadarai, balle shugaba, commander in chief. Ka ce kai Allah wadarai, me amfani Allah wadaranka? To Allah shirye su. To kenan waɗannan da Rotimi Amaechi da Nigeria Railway Corporation da shi shugaba mai Allah wadarai, kenan duk propaganda ce suka yi. Kai Garba Shehu, duk waɗannan 'yan propaganda ne. To in ta tabbata an farmaki jirgin ƙasa, ta tabbata kuma an kwashi mutane an tafi da su ko? To mutanen nan ne an ka nuno, an sako wasu ko ba a sako wasu ba? Sun yi bayani an kama su ko ba su yi bayani ba? To kuma su ne sauran waɗannan rage an ka nuno ga su ana bugu da sanduna, kuma bugu ba na tsari ba, bugun dukan mai kan uwa da wabi. Sai ga Garba Shehu wai propaganda ce. To me propaganda? Na roƙi Allah, Allah don tsarkin zatin ka, irin wannan propaganda da Garba Shehu ya ce, Allah ka sa ta cin mai. Ya Allah, abin da Garba Shehu ya ce propaganda, wannan propaganda da yaka magana, Allah ka sa ai wannan propaganda da shi. Allah ka sa ya faɗa hannun 'yan ta'addan nan su yi mai wanda sun kawo bayan Allah nan. Da shi da duk mai cewa propaganda ta, Allah ka sa ai wannan propaganda da su. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a su su kama su. Su sun ga halaka shi. Sannan da Buhari ya san ciwon kai ne, shi ko sauraron shi Garba Shehu yana yi. Garba Shehu ba masoyinsa ba ne. Yaron wani ne ya ba Buhari. Wace irin cuta abba ya Buhari ba? Amma da yake mutumin gawa da yake, shikenan an ka ƙyale su, an ga zo za a karewa da su. Ka gani, to su ne. Sadda mun kai kariyar Buhari, kai yanzu ba shi an mai magana da yawun Buhari ba. To ku haɗa mai Bello Yabo ya rige shi. An yi lokacin da duk Najeriya da duk gwamnati ta taɓa Buhari, ni ke kariya ta shi. Buhari ya sani. Garba Shehu, tambaye Buhari ka jiya. Sannan kai kariyar da haka ba don Allah kake yi ba, ba don kana so ne ba, biyan ka ake yi. Ni tambaye shi kariya, ya san kariyar da ne mai. Da an taba da gwamnatin PDP lokacin da sun yi magana, ni ke ba da ansa. Sannan ko shi Buhari ya ji tsoro 2011 bayan an ga ƙara zaɓe, an yi rikici, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, ya gudu ya koma Daura ya ɓoye. Ko waya 'yan jarida sun ka buga mai bai ɗauka. Da zaran gwamnati federal government lokacin sun ka ce cas game da Buhari, wallahi nike ba su amsa. Don haka Bello Yabo ya rige ka in magana ne da yawun Buhari, Garba Shehu. Sannan kai karin farauta ne kawai, don kai biyan ka ake yi. Ni don Allah ni Buhari ya sani. Ka zo ka ne mana maganganun banza. To wannan propaganda Allah ka sa ta cika da kai. Allah ka ba 'yan ta'adda sa'a Garba Shehu su kama shi su yi propaganda da shi. Mu ga propaganda. Su sun halaka shi. Kaga abin da kenan propaganda ce, ƙarya ce. Abin da yake so ya nuna ƙarya ce, propaganda ce. To wa'e cewa ƙarya ce, ga mutane ana bugu. Ya za ka yi to da lauyan nan, shi wannan lauya da a tsaye yana kariya haka, ana dikate da geme yana kariya haka. Bayan an ƙare yayi jawabi, yana kira ga ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, ƙasashen wato su a gaje tun da wagga ta kasa. Bayan awoyi sai an ka sako shi. Te ka tambaye shi, propaganda ce? Don kada ɗake mataka, Allah ka sa ka shiga hannunsu. Allah ka ƙaddar Garba Shehu ya shiga hannunsu. Su yi propaganda nan da sun ka saba da shi. Tun da dai propaganda ce. To waɗannan suna kusa ga masu mulki, yaushe za a gyara? Tun da abadan ba su waɗa mai shugaba gaskiya. Ka ji wai propaganda ce shi, wato kenan abban magana a tabbata a banza da magana propaganda. To ba propaganda ba ce, Garba Shehu. Kai Buhari ka ji ta ga baki na, ba propaganda ba ce, gaskiya ce. Ku ɗauki mataki na tsamo su. Wallahi in bulala nawa an kai musu, in kwana nawa sun kai cikin daji, da yunwar da sun ka jiya, da wahalar da sun kai, da ɓacin ran da sun kwana da shi, na rantse da Allah duk sai Allah ya tambaye Buhari. Allah zai tambaye shi ko ba zai tambaye shi ba? Wallahi duk sai Allah ya tambaye shi. Kuma ba su ɗaya ba, duk wani wanda wani abu na ɓacin rai ya sama Najeriya sai Allah ya tambaye shi. Shi ya ce yana iyawa. Ba shi ya ce yana iyawa ba? Yace gwamnatin Jonathan ba ta da alƙibla. To tsakaninku da Allah, da gwamnatin Jonathan da tashi, wahi alƙibla? Waccan ta yi alƙibla wallah. Ba a taɓa gwamnatin da ba ta da alƙibla ba Najeriya irin wannan. Gwamnati mara alƙibla, maciya amana.
Don ban taɓa ganin gwamnatin da ta zanna ana kashin talakawan ta kawo ido ta yi biris ba kamar waɗannan. Ni ba taɓa gani ba. Kisa kuma in large numbers, kuma on daily basis. Amma gwamnati ta yi ko oho. To me amfanin gwamnatin? A gwamnati ba ta da wani amfani. Don ku tashi tsaye mu yi addu'a, ya Allah ka jaye muna waɗannan marasa amfani. Allah ka kawo muna waɗanda za su kare muna rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Sannan wanda sun kai muna, Allah ka gani, Allah ka yi musu haka nan. Irin riƙon da Buhari ya wa mutanen Najeriya, Allah ka yi mai iri ne. Duk abin da ya yi muna, Allah ka rama muna da shi da duk waɗanda a tare da shi. Amma dai babban laifi yana kai ne, don mu duk waɗanda annan ba wanda mun ka jawo mu ƙuri'a illa shi, ba wanda mun ka wahala a kai ne illa shi, ba wanda mun ka sa hope ɗin mu gare shi illa shi. Ya zo ya san baya iyawa, maimakon ya da ya ce Bello ya bi in ce to lalura daga da kun ka azan bai iya ta, ga kayan ku. Ba haka ya kamata ya muna ba? Shikenan sai ya ja wasu 'yan iska, mutanen banza marasa imani, wayanda su ba Najeriya ko al'umma a cikin rayukansu ba, wai su ne cabals. Allah ka ɗebe ma cabals ɗin albarka. Ba cabals ba wallah. Don haka yadda sun kawa mutanen Najeriya, Allah ka gani ka shaida, kai a shaida, Allah ba mu yahe musu ba, Allah ka saka muna. Allah ka yadda muna haƙƙin mu da sun kaci. To mu ina an ka tsaya. Don haka a rage dariya, balle duk yanzu ai ko ba sai annabi ya ce ba, ai yanzu to idan ka ga bakin dariya, mi za ka wa dariya? Da kaga dan Najeriya dariya ta ƙarin hali ce. Mi an gare mu da dariya mu? Ƴan uwanmu na ga hannun barayi, ga barayi sun yi mana zobe ko ina, ko ina. Sabon Birni kullun ne ƙauyukan Sabon Birni kashin su akai. Wanda kasa ana fesa ma abin ƙwari magani ga damina, to haka annan ana kashe mutane Sabon Birni da Isa da Goronyo da sauran wurare. Sannan da ita Zamfara dama na ahe da kwata, da Katsina da Niger da Kaduna. To kun san hikimar tare waɗannan wuraren? Nan arewa nan ne wurare masu rai cikin waɗannan jihohi, nan wurare masu rai da ake noma suke. To kaga shikenan an kashe noma. Inda adda ƙasa mai rai nan arewa, Zamfara tana cikin garuruwan noma. Me ya taken mutanen Zamfara? Noma. Farming is our pride, shine taken su ko? Noma shine abin alfaharin mu. To yau sai su noma. An kashe noma Zamfara ko ba a kashe ba? Da zaran ka hana mu mutanen Zamfara noma, ai ka bai da bambanci da kashe su. To an hana noma Zamfara, an hana noma Katsina, Kaduna ɓangaren Birnin Gwari, da na baka san iyakan mutanen Sakkwato da adda gonaki Birnin Gwari ba. A ta can ayo noma a ɗauko a kawo mana nan, mu zaune gari banza mu ci. To Birnin Gwari ta ko ina lalacewa cikin jihar Kaduna. Sun tare, sun tarwatsa Birnin Gwari, baka da halin noma. Hakan ga Niger, Niger, ɓangarorin Niger Allah ya sa mata albarka, mutanenmu da yawa suke zuwa can su yo noma, to duk an tare. To yanzu mi za mu ci? Mi za mu ci? Buhari ya kamata ku kamo muna mu dafa. To an hana mana noma, wa za mu ci in ba shi ba? Don haka don Allah 'yan ta'adda 'yan kun kamo ku ba mu shi,